Abin da kuka tattauna. Wanda zai representing din group 1? Bismillah.
Ya rike kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Kabir Adamu, ina representing Sunana Muhammad Kabir Adamu, ina representing group 1 akan assignment da aka bamu na video AI, generative AI. A group ɗinmu mun lissafo abubuwa kamar haka da za a iya amfani da AI wajen creating video content. Na farko, mun ce za a iya amfani da video AI a creating content na wildlife, dabbobi kenan, yanayin halayyansu da ɗabi'un dabbobi na gida da kuma na waje. Bayan nan an ce za a iya amfani da video demonstration wajen nature ko kuma green environment, yanayin yadda halittun duniya suke ko kuma duwatsu ko kuma wasu abubuwa kamar haka. Sannan an yi magana akan teaching demonstration, abun da ya shafi ilimi da karantarwa. Sai muka specify, muka narrowing ɗin shi wajen kaman karantar da yara sallah, kaman sifatu salatun nabi, za ka yi tailoring, ka ba ta duka prompt engineering ɗin, ka ce maka ga yadda ake so a yi kaza, a yi kaza. In ya so bidiyon ya zo, yara za su yi amfani da shi wajen karuwa. Wannan shi ma mun yi bayani akan haka. Sai aka yi magana akan wani lokaci wasu za a zamto ba su da lafiya, za a ce an ba su exercise, amma ba a san ya za su exercise ba. Bayan an gama bayani, an ce gani ya kori ji. To sai aka ce ya yi amfani da wannan video demonstration din, a yi amfani da shi a sa prompt engineer, a sa prompting yanayin yadda exercise din zai kasance as a video format. Sannan also mun yi magana akan cewa historical video ko kuma me ake ce masa, historical ko kuma documentary videos. Wani abun an yi shi ya faru shekaru da dama, but amma mutane ba su san shi ba. To documentary ko historical video shi ma demonstration zai taimaka sosai. Sannan bayan haka akwai wasu daga cikin mu mata ne a group din suka ce ya kamata a yi amfani da video wajen cooking process ko kuma yanayin yadda za a girke-girke. Wasu jin abun suke ko kuma cin abincin suke, ba su san yadda ake haɗawa ba. Wasu hotel za su yi amfani da wannan as ilimi da su samu wani abu mai jari da za su kai ko yadda ake girka wasu abinci daga ciki. Sannan sun ƙara da cewa ya kamata akwai in za a yi program da sauransu, duk da nan ba mu yi decoration ba, akwai decoration demo, suka ce shi ma yadda za a yi decorating gurare da kujeru da sauransu. Sannan bayan haka wasu suka ce a ƙara da presentation skills demo, kamar yadda malamai suke karantar da mu ilimi daban da yadda kuma za ka karantar da ilimin daban. Suka ce yadda za a yi presentation demonstration video shi ma suka ce yana da matuƙar muhimmanci sosai. Sannan bayan haka sun ƙara da cewa, ko kuma a group ɗin mun ƙara da cewa akwai computer operation demonstration, yadda za ka yanar gizo ko kuma shi wanda ya mana doctor, yadda za ka koyi yadda za ka amfani da computer operation, shi ma sun mun ƙara da cewa yana da matuƙar muhimmanci a matsayin bidiyo da za a karantar da mutane. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da a group ɗinmu muka lissafa yana da matuƙar muhimmanci mu yi amfani da waɗannan na'urorin zamani, musamman artificial intelligence, AI, wajen only video kaɗai su muka lissafa. Allah saka da thank you very
Two.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. بعد السلام عليكم. A gurguje, sunana Muhammad Gidado Adamu daga Group 2, wanda aka ba mu magana akan image, yanda za ka yi amfani da photo wurin samun kuɗi a AI. So kamar yadda muka tattauna a group ɗin, mun yi magana akan za ka iya amfani da photo wurin irin sayar da abubuwa na artist, kamar irin su wannan dai, kamar in an ce irin su banner da sauran abubuwa da ake mannawa a yi advertising na shago ko wani kamfani da sauransu. Sannan kuma za a iya amfani da photo wurin ka ƙirƙiro abun da babu shi a AI, kamar irin su hoton namun daji da wani abu, don ka ƙawatar da mutane. In ka sa shi zai zama kamar decoration haka, shi ma mutane za su saya domin su yi amfani da shi. Sannan za ka iya sa AI ya zana ma wata riga ko wani wannan da babu shi, wanda shi ma in mutane suka gani zai ja hankalinsu, sannan kuma su saya. Sannan daga cikin abun da muka yi akwai Advertising na kasuwanci. Akwai kasuwan da za ka sa AI ya ƙirƙiro ma, sannan kuma in mutane suka gani su karɓe shi, kamar irin kwalliya da mata suke yi wanda ake cewa kallo ya koma sama da sauransu a ɗaki. Yawanci akwai abubuwan da mata suka sawa a falonsu da ɗakunansu wanda kallo ya koma sama ne, to in ka sa shi AI ya ma, za ka ga design ɗin ya fi wanda muke yi namu local a nan, wanda kuma su za ka fi samun kuɗi ta fannin su. Sannan kuma mun yi magana akan za a iya amfani da shi wurin tsara abubuwa kamar na wasan yara wanda za su yi wasa da shi. In ka sa AI ya ƙirƙiro maka, shi ma zai ƙirƙiro maka da sauransu dai. To kar mu cinye lokaci. Assalamu alaikum.
Sai group 3. 3, 3.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mubarak Sa'id daga Group 3. A topic ɗin da aka bamu za mu yi research a kai, mu ciro da abubuwa wanda za mu iya generating income daga su, shine virtual infographic wanda ake using AI wajen creating. Daga cikin abubuwan da muka tattauna da mutanen group ɗinmu muka cire, akwai data collection wanda zai yi amfani a sectors da yawa wanda ba sector ɗaya ba. Na farko shine a content creation, like irin masu YouTube channels suna content creation, wani lokacin bidiyon da suke yi ba zai kasance irin hoto na mutum yana acting ba, zai kasance like rubutu ne wanda zai yi kamar tutorial na wani abu da sauransu, ko kuma suna ba da datas na wani abu. To za a iya amfani da wannan fasaha na AI wajen sa rubutun ya fito da tsari idan aka representing ɗin shi a pie chart ko bar chart ko any other visual representative wanda zai ba wa mutane ma'ana, sannan kuma ba zai zamo boring ba ga mutane. Sannan kuma mun tattauna akan fagen koyarwa ko fagen ilimi. Kamar a makarantu, malami zai iya amfani da wannan fasaha wajen compiling results na class ɗin shi, like average ɗin mutanen da suka passing da wanda suka failing, ko average ɗin mutane masu score kaza zuwa kaza da sauransu. Sannan kuma mun yi amfani da shi in research, mun yi magana akan research. Normally mutane da especially mutanen da ba sa like education sector sukan samu karanta research articles like very boring, kamar ba daɗin karatu da sauransu. To idan aka yi amfani da wannan fasaha zai zama sauƙi ga mutane, sannan kuma rubutun ba zai zamo da yawa ba. A cikin ƙanƙanin abu, abun da ba shi da yawa mutum zai duba ya gani sannan kuma ya fahimta. Sannan mun tattauna akan social media marketing. Kafin ka yi tallan abu, in kana so mutane su saya, sai ka gane yawan mutanen da suke buƙatan abun, sannan kuma location ɗin da mutanen suke, waɗanda suke buƙatan abun. To ta hanyar amfani da wannan za ka gane, za ka yi bayan ka samo data ɗin location da kuma demand na abun, za ka iya representing ɗin shi da wannan. Sannan kuma product ɗin, abubuwan da kake talle, za ka iya representing ɗin shi da wannan fasaha. Sannan kuma sai muka yi magana akan fanni na kiwon lafiya kamar asibitoci. A asibitoci likitoci suna amfani da datan da aka collecting na mutanen da suke zuwa ganin likita. Wannan zai iya zuwa yana cuta malaria, wannan yana da typhoid, wannan yana da sauransu. Ko ana so a kawo magani wanda ya Public health. Za a iya amfani da wannan hanyar wajen compiling data, sannan a presenting ɗin shi, daga ƙarshe a samu solution ga wannan. Daga ƙarshe, wannan hanya ce da zai saving time ɗin mutum, sannan kuma zai saving energy mutane a wajen karantawa da sauransu. Thank you so much.
Next group, please.
Next group. Four.
Shi kenan ku kaga.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Yusuf Idris Adam daga group 4. So za mu yi magana ne akan yadda ake generating AI into song, waƙa kenan a Suno AI. So the first thing da muka yi discussing akai shine business adverts. In za mu iya tunawa, zan ba da misali, akwai wata waƙan Wazobia da take yawo yawanci a Progress Radio. So wannan ma za a iya sa AI ya yi generating wannan waƙan domin a yi promoting business. Then sannan yana under marketing sales kenan a social media. Potentials ideas na using AI generative ko generative AI. Then akwai background sounds. Da yawa karatuttukan malamanmu yanzu ana ɗan sa musu wani sound a baya. So za a iya amfani da AI ya ba da wannan idea na wannan ɗan sound ɗin da za a sa don a yi promoting wannan. Sannan akwai teachings, karantarwa. Akwai nursery rhymes da muke da shi, sometimes in za a koya wa yara, za a iya rubuta AI into text ya mai da shi waƙa saboda yara su saurin ɗaukan fahimtar abu. Sannan akwai preaching. Akwai kaman za mu ba da misali da kamar na Larabci anashid da muke da shi haka. So Meta AI ma za a iya rubuta masa ya rera wannan waƙa ya zama kamar wa'azantarwa ne. Sannan muna da praise wanda ake na yabo duka dai da entertainment. Shi dai wannan ɓangaren ya fi kawowa wajen a yi entertaining mutane tunda waƙa ne. So shi ne abin da muka yi discuss.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Sa'ad Ɗahiru Guda daga Group 5 wanda aka wakilta ni in zo in gabatar. So mun cire abubuwa guda 10 da muke ganin cewa za a iya amfani da AI ta wajen text wajen ganin yadda za ka taimaki kanka kuma ka samu kuɗi ko kuma ka samu abun yi. Na farko akwai research, publication da kuma proposal. Za ka iya amfani da shi wajen research naka na kanka ko kuma wajen publishing articles ɗinka ko wani abu, ko kuma wajen akwai waɗanda suke rubuta proposals wa kansu ko kuma don su yi wa wasu a biya su. Na biyu akwai fanni na marketing wanda za ka yi amfani da shi wajen adverts na kayayyakinka ko kuma ka yi wa wani. Sai kuma akwai waje na irin abun da ya shafi littattafai kamar irin su novels, su poetry da sauransu. Irin wannan ana iya ɗaura su a irin su platform kamar su Amazon wanda ana biyan mutum a dalilin wannan abu. Sai kuma akwai waje na learning and career development, naka na kai kanka ko kuma na wasu na makusantanka ko kuma ka yi wa wasu. Sai kuma akwai fanni na journalism wanda ya shafi labarai da journalism dai, news da sauransu. Sai kuma akwai wajen journalism, wajen yanda za ka tsara rubutunka na labarai, yauwa, saboda broadcasting. Sai kuma akwai waɗanda suke amfani da shi wajen ka haɗa wani CV ko naka ko resume ko kuma statement of purpose na irin abubuwan da ya shafi ko irin scholarships. Akwai kuma mun zayyano wajen inda ya shafi abun da ya shafi blogging kamar yadda ɗazu muka yi magana, inda za ka yi rubutu akan wani topic ko kuma wani abu ka ɗaura shi akan blog ɗinka. Sai kuma akwai email and social media management wanda ya shafi za ka iya wani company ko kuma naka wanda za ka iya yi don a biya ka, kamar yadda shi presenter mu ya magana ɗazu akan ko wani ɗan siyasa ko wani social media handle na wani ɗan kasuwa ko wani malami kamar haka. Sai kuma online tutorial ko kuma courses naka na kanka ko kuma ka yi wa wani don a biya ka. Sai kuma akwai abun da ya shafi wajen documentaries. Kamar yadda ɗazu muka yi, akwai wanda ta yi magana ko ya yi magana ne akan abun da ya shafi yanda za ka ba da history ko wani abu. So ka iya rubuta wannan abun shi ma. Wannan abu 10 kenan da muka jero a group ɗin. Assalamu alaikum.
I think ina ganin saboda lokaci, I think mun yi magana da Malam Abdullahi, akwai buƙatar a yi carrying ɗin wannan conversation ɗin forward. So idan akwai abubuwan da nake tunanin Za a ɗan gyara wannan abar. Idan akwai abubuwan da nake ganin ya kamata mu ƙaƙƙara su saboda a sake fito da many use cases, gaskiya za mu yi magana, amma saboda lokaci, I think kusan duk abin da kuka faɗa is self-explanatory. Kun gane wato potentials ɗin abubuwan da za mu iya yi da waɗannan abubuwan. So yanzu alal misali akwai exercise ɗin da nake so in bayar daga ƙarshe, amma shi daga baya, if there is that WhatsApp group, then I will share it so that I can see yadda some of you za su yi amfani. Because like tambayar da nake yi, like akwai lokacin da kake buƙatar kai integrating na abubuwan nan guda biyar domin ka cimma wani abu. So how do we do that if you have different case studies? Wannan shine abin da muke so mu yi. So saboda lokaci, ba sai mun bi wannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya ba akan presentation ɗinku. Abubuwan da kuka faɗa gaskiya they are really relevant, kuma za mu iya amfani da shi wajen inganta duk abin da muke so da shi. So the second to the last segment, the last segment ɗin baya da yawa, ba zai kai minti 5 ba. Second to the last segment ɗinmu shine duk waɗannan abubuwan da nake gaya muku ba fa za su taɓa tabbatuwa ba sai da waɗannan abubuwan. Na farko, duk abin da kake so ka yi a ICT, idan mutane ba su san kana yin wannan abun ba, kun fahimce ni? Ba wanda zai gaskata ka. Bara ba ku just a simple example. Dr. Adamu da zai muku presentation akan abin da ya shafi noma da wasu abubuwa. Duk wanda yake bin shafinsa koda na Facebook ne, zai ga element of storytelling. Da yadda kuke gani ya yi ɗan adan nan ya sa hula mai kyau. A kasuwar ƙauye za ka gan shi da jakar kuɗinsa a gefe, ya ɗau hotonsa ko a cikin mota sun tafi kasuwar ƙauye. He is saying he is genuine. Kun gane? Kowa ya san shi manomi ne, ko ya tayar da mota za ta kai commodities kamar Ibadan ko Lagos, zai rubuta ga hoton mota nan sun sai kayayyaki sun tura Lagos ko Ibadan ko wata ƙasa. It gives you credibility, and if you are not telling your story, babu wani wanda zai yarda cewa wannan abin da gaske kake. So da abin nan da ka ɗauka, ko you want to do a gig work, ko you want to be an entrepreneur, ko you want to be a social media manager or consultant or trainer or whatever you are doing, idan baka iya storytelling ba da personal branding, nobody cares about you. Ina fatan kun fahimce ni. So one of the things da za ku iya yi da zai taimake ku shine graphic design. Shi yasa muke gaya muku content creation ɗin nan. Duk abin da kai, alal misali, idan za ka haɗa shi da hoto, ka ce ga abin da ka yi, ko ka faɗi opinion ɗinka akan abu kaza, ko kai wani abu, that is how you build followership. But that followership or recognition or reputation can only be attested, ko kuma za ka ƙara mar cosmetics idan ka iya graphic design. So graphic design is one of the skills da nake so lalle lalle ku koya. Kuma ba wani kayan gabas bane, ba wani abu bai bane mai tsada. Duk wanda ya je Canva, just go to Canva Design School. A kwana ɗaya za ka iya koyan course akan graphic design with Canva, kuma even with your phone number, with your smartphone. So graphic design, akwai basic of graphic design, how to do this, how to do that, and how to do their tools. So that is what I called Canva under this. Abu na biyu, marketing, sales and marketing. Wallahi idan ka fi kowa iya generating ɗin prompt da AI, ko in ka fi kowa iya programming, ko in ka fi kowa iya waye, idan baka san art of marketing ba da how to sell your product in terms of how you package them, nobody will care about you. I hope you understand. So this graphic design and sales and marketing will add value to what you are doing in life. So you need to find that.
And one of the places you can get free resources kuma ka samu certificate bayan ka samu resources. This is Meta Blueprint. Ɗazu na gaya muku labarin Meta ko? Go to Meta Blueprint, there are so many online courses da za ka yi, kuma idan kana son certification ma, wani lokacin Facebook ta ɗauke ka as an agent ɗinsu. You just need to have this certification for Meta. HubSpot suna da very good resources akan marketing and sales. And let me just give you a simple example of what storytelling and personal branding will do to your products. Last week, that was on 23rd and 21st, mun je mun yi wani training under Open School. Training ɗin da muka yi, I just use image na faɗi abin da muka yi in that training and the content of that training. 2 days after that, I got an invitation from one organization that they are interested in je addressing ɗinsu at Central Working Committee. They give me time from 9 to 10. So inda alal misali, I am using that for personal neman kuɗina, ba we are doing a for volunteer work ba. It's a very good opportunity for me in that waje in sake marketing ɗin kaina. Kun fahimci wannan bayani? Because like each and every person from that Central Working Committee is representing an organization. So akwai every potential
It's representing organizations.
Organization. So every one of them, I am very sure by the time da na ba su training ɗin nan, every one of them will want me to go and do that training for them. But I may not likely get that invitation in na kowa sanin AI in the world. But I'm not showing to the people what we are doing, and we are not showing evidences, nobody will care about that. I hope you understand. That is one invitation. Second invitation, a deputy director from one of the national network in Nigeria saying, when will I be available? That they also need this from one of the national media houses. They need this training for their reporters. How can I help them? They will pay for my flight and everything. That is the second invitation. The third invitation, a lecturer from Kaduna State Polytechnic approached me. They got the same one story in the nation, approached me and say, yana son a department ɗinsu we come and do this training for them. They really want that. Wallahi, yau da safe before we just came into this, I received another text here. When will I give some community time just for me to go and train them on that? So if I know all the knowledge and I'm not telling my story, who will care to even approach me? So just for like last week, I have four different invitations for that. What if I'm doing this training for neman kuɗi and I want to monetize this training? I hope you understand. So that is what storytelling and personal branding will do to you. So whatever you want to do, you need to tell your stories. That is why I was asking on whether you have a LinkedIn profile, and if you have a LinkedIn profile, when a LinkedIn profile is it active? On whether you are on social media, ko a social media din kuma are you active? Are you a content creator? Are you a blogger? All this wa'annan abubuwan, ko kana yi ana maka dariya, keep doing it. One day you will be good at what you are doing. I hope you understand. So that is what will make you to stand out from what you are doing. What did I say? Storytelling and what? So take this from me. Another thing that is really interesting. Duk wannan abin in kana son ka sami ingancinsa a rayuwa, wallahi idan ka samu waɗanda sun daɗe a wannan harka ɗin, ka yi approaching ɗinsu da haƙuri, because like everybody is busy, especially wanda za a ce ya yi shuhura a cikin fagensa. So it is not like I just want you to be my mentor. That is it. Ko kuma somebody to give you aiki saboda ya duba commitment ɗinka on whether you are committed. So you need to find mentors. I used to tell this story cewa da na je PhD, na ɓata sama da shekara 1 da wata 3 zuwa 4 I was struggling in koyi literature review yadda ake yi. Bayan na gama na koya na wuce, wani mutum ya zo daga Najeriya aka yi approaching ɗina.
Cewa zai zo ya koyi wannan abu. Wallahi da muka zauna, not more than 3 hours, I was telling him ga resources, ga method, ga my framework, ga yadda ne, ga yadda ne. Think about like taking some of this as something that you may consider. Ya gama aikin, ya gama literature review ɗinsa in 6 months. Saboda me? Ya samu wanda ya tarbiyyantar da shi, ya bashi experience ɗinsa, ya bashi resources ɗinsa. I hope you understand that what mentors will do to you. Some people have been doing something for long and all their mistakes they will tell you. Ko ba haka ba ne ba? So make sure you have a mentor that will help you. And when you have a mentor, you have to be really, really patient and respectful to them so that they will have the benefit to help you. Yeah. Another thing shine you need to have abokai, network na abokai very intentional. Abokai suna da tasiri akan abin da za ka yi. Shi yasa za ku ga idan kuna da group 'yan shan wiwi ko 'yan shan taba, zai yi wahala kana cikin wannan group ɗin kai ma baka fara shan taba ko shan wiwi. In kana zaune da mutane 'yan crypto ne, 'yan mining ne, zai yi wahala baka zama ɗan mining ba. Ko ba haka ba ne ba? It will be very difficult. Kowa yana mining, kai baka zama ɗan mining ba. It will be very difficult. So if you want to succeed in this life, be intentional su waye ya kamata su zama abokanka. Za a ga group ɗin da su burinsu su gama digiri, su je su yi masters, su yi PhD, su yi waye. Za ka ga mostly wa'annan mutanen they tend to do wa'annan abubuwan because suna da wani support factor. So that thing is really important. Be intentional, kusan su waye za su zama abokanku. Idan tunaninku kullum 'yan Kannywood ko 'yan TikTok sun yi kaza, sun yi kaza, that is yadda za ka kare. But in tunaninka how might we learn or how might we get a certification, ko yaya ake aiki a yi joining wani multinational corporation, that is how your thinking will be. So I think it's really important ka zama ka san suwaye abokanka da za ka yi amfani. Pat Cash yana cewa the person you will be in the next 5 years depend on the book you read and the network of your friends. So be intentional about this. I always tell people, affinity buddies, abokan da za su ringa bibiyar ka is very important. In ka ce kai New Year resolution ɗinka ka rubuta littafi, in kana da abokai guda biyu da duk lokacin da suka haɗu, the next abu da za su yi, ya labarin littafin ka, ya labarin, za ka ringa avoiding ɗinsu so that sai ka yi wani abu ma kafin ku haɗu da su. So get that type of affinity buddies. It's really, really, really important. Abu na huɗu, environment. Malam, in kana zaune a cikin mutanen da tunaninsu ba na ci gaba ba ne, it will be difficult for you to make it. So please have a very good environment you are looking at. One thing I will advise you, if you really want to be good at what you are doing, please, kun tuna wannan website ɗin da na baku, AI Skill Navigator? Akwai course sunansa prompt engineering. Go and do that prompt engineering. It will really help you. It will really help you. It will make your life easier. I'm assuring you about this. You will learn a lot. It will solve a lot of your problem for now. Yes, I'm a very, very good member of PDP. When I talk about PDP, ina nufin personal development programs. Duk wannan abin da kuke gani, Allah, idan baka developing ɗin kanka, taking online courses, going to workshops, seminars, doing personal learning, zai yi wahala ya zamanto cewa ka yi standing out a matsayin a cikin mutumin da kake abin nan. So I think it's really, really important to take this. My takeaway, I want you to look at this. Number one, okay. A cikin presentation ɗina deliberately akwai information ɗin da na faɗa muku, amma ban gaya muku ba ga inda za ku je ku samu wannan information ɗin. Akwai wasu information da na faɗa, ban gaya muku ba ya za a yi ka ɗabbaka wannan abu. Akwai information wasu na baku resources, wani ban baku resources ba, ban muku ishara ba. So I just want to see if you are serious about life.
That group will help you to determine on whether za ku iya yin wannan abu ko ba za ku yi ba. So this is just an assignment in yi sparking ɗin curiosity ɗinku on whether, okay, an ce maka kaza kaza, a ina zan samu wannan link to the resources, ko yaya zan yi abu kaza, ko ina wa'annan website ɗin da ya faɗa. So it is up to you. That WhatsApp group that I developing, it is a good abu ka ce kai based on this ga abin da kai, mutane su baka peer feedback, su ka gaya maka on whether ka yi daidai ko kuma ya ne. That is how knowledge is created. Ina fatan kun fahimce ni. So this three thing is just an assignment for you. I will not spoon feed you with every information. Most of you who you are from higher institutions, wasu ma sun gama probably. Ina son yi amfani da wannan dama a nuna muku wannan hoton. Wannan mutumin prison ne, a prison yake. Ga biredi, ga mukullin cell ɗinsa. Amma shi a yanzu a wannan matsalar abin da ya fi damuwa da shi ya ci biredi, ba ya buɗe kansa ya fita ba. Why did the prisoner choose the bread instead of the key? He is hungry. Ku ba da ansa a WhatsApp group. Go and think over it. Me yasa ma na kawo muku wannan labarin? I deliberately bring this so that you can start thinking me yasa na gaya muku wannan. Abu na farko kenan. Abu na biyu, akwai wata 'yar Facebook sunanta Zara Mansur. 4 ga watan Mai 22, 2022. Ta yi posting ɗin emoji na dariya. Amma babu abin da ta ce, kawai dariya ta yi, amma mutane 1000 sun yi liking ɗinta. Mutane 285 suna comment akan wannan dariyar da ta yi. Sannan mutane 10 sun yi sharing ɗin wannan content ɗin. Why? Menene answer? Menene dalili? Think about it and start thinking. Ku fara speculating, why am I giving you this? Kun fahimci wannan bayani? So we need that answer in that WhatsApp group, not here. Babu abu mafi firgici kamar ka ji ɗan acaɓan da zai kai ka jami'a yana cewa ni ma course ɗin da kake yi shi na gama a 2016. Malam Abdullahi, ka ji wannan? Kuna ji abin da na faɗa? Babu abu mafi firgici kamar ka ji ɗan acaɓan da zai kai ka jami'a yana cewa ni ma course ɗin da kake yi shi na gama a 2016. So tambayar the $1 million question, me yasa nake gaya muku wannan? Why do you think I include this in my parting slide? Me yasa kuna tunanin me yasa na faɗi wannan abu? I don't want your answer. Put it in that place. I just want you to think. There is another Facebook post. Wani bawan Allah ne ya ce, "Take me as a case study. I had my BA in 2012 and my master's in art in 2019. I'm a primary school teacher employed in 2001. But with all this qualification and years of service, my salary is less than 30,000." Malam Adamu Tilde, Allah ya maka rahama. So ana maganar loan ɗin nan da Tinubu zai bayar. In ka gama university ka biya wannan loan ɗin. So yana cewa take it from him, he case study ne. Yana da Bachelor of Art a 2019 ya gama. Ya yi obtaining ɗin masters. I mean Bachelor of Art in 2012, a 2012. Ya yi obtaining ɗin masters a 2019. Kuma shi an ɗauke shi a malamin makaranta na firamare. Amma da duk wannan shekarun nasa da ya na aiki, da qualification ɗinsa, digiri da masters, salaransa bai wuce 30,000 ba a wancan lokacin da yake magana. Mai ba mamaki yanzu ya kai 100,000 ko? Tunda wasu school ɗin suna sati. So why am I bringing this? The idea is not about the loan, but it's about the person and about his earning. Think about it. Why am I bringing this to you? I hope you understand. So, فسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. So this is my presentation for you. I can give you some rooms. Zan ba da if you have some few questions, we can have few questions.
You are the first question.
Otherwise, shine abin nan.
You are the first question about. Because you asked, when are we going to ask questions?
Okay, so number one.
Take number one. Number two.
Number one, number two, number three, four, any other one, five, shikenan. Za mu yi guda biyar saboda lokacin sallah. Na'am.
It's about that entrepreneurship that we talk about, the photography, the video content. How can a woman get involved in such?
How can a woman get involved in that?
A woman Considering our community, the society we are living in, the photography and the video content.
Okay. Tana maganar mu a Muslim community, mata suna da wato ƙa'idojin da ya kamata su ringa bi na bin shari'a, ko ba haka ba ne ba? To idan alal misali tana son ta ɗau path da na yi magana akan entrepreneurship, abin da ya shafi photography, abin da ya shafi content creation, ko abin da ya shafi writing books, ko wasu abubuwa, yaya mata za su yi? Wato shi yasa a introduction ɗina na faɗi cewa wannan abin is even borderless, ko ba haka ba ne ba? Idan alal misali you want to do content creation, wane ne ya hana mata su nuna yadda ake girki? For example, in terms of girki, different different abinci ko recipes ko waye waye, za ta iya creating content ta yi uploading online. Duk wanda idan, for example, YouTube monetization kike nema ko kuma monetization kike so na Facebook, the more you create relevant content, the more people are liking, the more kika cika duk wa'annan ka'idojin, ba na wasu kike lifting ba, naki ne original content. Over time, nobody will ask you kije even banki ki karɓi kuɗin ki ko? From the comfort of your room, people will pay you your money. So you don't have that limitation as a woman. And if it is a writing, you can create a comic book, you can create a nursery book, you can create a lot of things. You go to Kindle digital publishing platform at Amazon. Amazon, they have this. You can write your book. Ɗazu, in less than 1 minute, we generated a chapter, nine chapters of your book. Ko ba haka ba ne ba? If you, I told you, ku zama kun iya prompt engineer. With your little idea, you can write a book in a day. Kuma interesting book, I am telling you this. You can upload it a ki publishing, self-publishing at Amazon. Akwai abin da suke kira KDP, Kindle Digital Publishing. Just upload it. Idan wannan abin is of high quality, people will buy it. From the comfort of your room, you will get your credit alert. Ko ba haka ba ne ba? So I am not sure there is any limitation between a man and a woman in terms of the content or the information you want to sell. And even when it comes to photography, ai kuna zuwa jami'a ko? Kuna zuwa asibiti, kuna zuwa kasuwa, kuna zuwa biki. What will stop you from taking that picture on your street? Rana ta faɗi, you take that picture. Yeah. So malam ya ƙara da kuma abin nan ɗin cewa with good shiga mai kyau. So I don't think that will be kind of limitation to abin da mata za su iya yi in terms of content creation. Allah ne mafi sani. Number two. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambaya na shi ne, ina ɗaya daga cikin wanda ban taɓa amfani da AI ɗin.
Na'am.
To shi AI ɗin nan kawai da zarar ka so ka haɗa bidiyo, kawai za ka haɗa, ko kuma akwai wani page da ake
Please stop laughing. We all have something we don't know in our life, please.
Ana iya siyan page ne a yi amfani da shi, ko kuma kawai da zarar ka so haɗa kamar da za ka shiga prompt ka hau kan Google ka yi rubutu, shi kenan zai wadatar da kai?
Exactly.
Shi ne tambaya.
So website ɗin da aka je ka, akwai different website, shi yasa na ce idan, sorry please, ban ji daɗin da ya tambaya aka yi dariya ba. A cikin nan babu wani wanda aka haife shi da ilimi. Wallahi. Babu wani wanda aka neme shi da ilimi. So that is how you killed knowledge and curiosity. So shi yasa na ce ka je wannan website ɗin AI Skills Navigator. Ku yi course ɗin nan na prompt engineering. That course will give you the idea, duk abin da kake so. For example yanzu, idan ai ba Suno ba ne wanda muka yi generating ɗin song, shi kaɗai wake yin audio. Ka gane? Idan ka ce ChatGPT ta baka five top most free websites that you can use text to song. Zai maka generating like five different, then you can see how do I go about that. Ya zan koya, ya zan yi, ya zan yi. That is why that prompt engineering is very important. All the question da kake da shi, when you ask, you ask, it will really help you. Kuma ba laifi ba ne when you have some few friends that you said, "Okay, can we learn something from this?" That is why shi yasa muka raba junanmu, muka zama duk muna da groups haka so that we can learn from each other. So I like your question. Please be brave. Whatever you don't know, ask it. In fact, bara in koya maka yadda ake yi ma to humanize yadda ake tambayar. Har na gama jami'a ko duk inda zan je, idan ina son in yi stupid question, I said I will want to advertise my ignorance. Ka gane? Kaga ka ma faɗa, you just want to advertise your ignorance. You humanize and everybody will understand cewa kowa a duniyar nan ya koya abin da ya koya. So please stop laughing at questions that are really relevant and important. Number three.
Yes, sir. Malam, ina so a mana ƙarin bayani ne ko kuma abin da za mu lura game da abin da ya shafi a harkar business da mutane suke yi wajen content creation ko sanya hoto, musamman ma dai bidiyo, kamar yadda kai misali da laptop. Zai je kasuwa, zai yi bidiyo ko na kansa ko mota ko wani abu, sai ya ɗora a kan Facebook da social media handles. To a irin wannan fage ɗin, wasu sukan fahimci abun a kamar misali na show off ko kuma abin da ya shafi a'a, shi wani ne, amma kuma ya zo ya ɗora kansa a inda yake sana'arsa da sauransu, sai ya zamana kamar ya za a fahimce shi a matsayin hanya ne na promoting kai zuwa wani mataki.
This is really very, very interesting question. Cewa show up. So as far as I am concerned, what people think about you is not business of yours. Abin da ya hana da dama mutane su ci gaba a rayuwa saboda suna tsoron mutane za su yi wani abu ko za su kasa fahimtar ka a rayuwa. Ai Allah ya ga niyyarka, abinci kake nema. It is not even about show up. It is about building reputation. Wanda yake yin abu yau da gobe, mutane su shi suke kallo. So kar ka damu da what people will say dan Malam Adamu ya je kasuwa. Shi abin da yake so ya nuna mutane shi ɗan kasuwa ne, digiri gare shi uku. Amma bai hana ba ya je kasuwar ƙauye ya samu abin da zai ci, tunda ba wajen wani zai je ba. Kuma hakan Allah bai hana shi ya rufa masa asiri ba, wanda sai dai kai da kake yin gayin, ka sa riga branded, ka sa komai package one, kuma ka je kai maula a wajensa. So ni ina ganin branding and self promotion ko a aiki yanzu, bara in gaya maka, ko neman aiki, abin da yasa I ask you about LinkedIn. Yanzu yadda ake neman wanda za su yi aiki ya yi flipping da mutane su je suke neman aikin. Akwai abin da ake kira a human resource neman aiki. Sunansu talent hunters. Su aikinsu su gano waɗanda suke ganin potentially waɗannan mutanen suna da wani value because they are creating content. Yanzu alal misali, idan ka je duk mutumin da yake blogging, automatically ka san yana da writing skill, yana da critical thinking skill, yana da organization, with a three soft skill da ake nema in different organization. Duk mutumin da zaka ga constantly yana yi, so it means ashe he is productive, yana ware wani lokaci da yake yin wani abu constantly. Kaga kana da istikama a wannan wajen, self discipline ko? Na biyu, kafin ka yi rubutu dole sai ka yi tunani, ka haɗa tunaninka, ka haɗa tunaninka, ka fito da wani abu ka ba abin. Akwai originality, akwai waye. So wannan rubutun da kake will add color to all this abubuwan da kake da shi. Saboda haka shi zai baka recognition. Su 'yan talent hunting, no matter in Malam Abdullahi ya fi kowa ilimi a wajen nan da komai da komai, in Malam Abdullahi baya rubutu, baya presentation, nobody will understand cewa Malam Abdullahi is a subject matter expert. Wanda ake gani yana yi, yana fito da kansa, ana kalubalantarsa, yana karewa, is what people will believe this is an expert in that field. So don't feel wannan cewa kana yin riya ko wani abu. Ka yi dan Allah, Allah ya ga zuciyarka. Number four. Alaikum salam. Amin.
A tambaya na shi ne, ka explain So wannan irin yana buƙatar license ne shiga website ɗin, kuma na je ni creating account ko zai bani dama? Kamar wanda ka shiga kai creating video haka, da wanda ka shiga kai creating music haka. Misali, na je na buɗe account, zai bani dama ko yana buƙatar wani license? Saboda kai Microsoft expert ne haka, ban san ko kana da license a cikin su da sauransu. Shi ne tambayar.
Interesting question. Thank you. Zan maida maka back to prompt engineering. In kai perfecting ɗin act of prompt engineering, za ka gano duk abin da yake da paid version akwai wanda yake da kuma version ɗinsa wanda yake free. And life will continue like that, bara in gaya maka. Ko wa'annan wanda za su baka free ɗin sun rufe shi at some point, wasu ma za su taso, za ka ci gaba da amfani da su. So duk wa'annan wa'anda kake gani, akwai mai paid version, akwai mai free version. Har Mentimeter da ka yi amfani da ita, ita ma akwai mai paid version, akwai mai free version. But suppose ita Mentimeter tana da number of questions you can create per presentation idan a free version ne. Amma you can still have alternative wa'anda za ka iya zuwa in kai searching ChatGPT ko Bing Copilot ko Gemini ko Claude ko Meta din, whatever you search, ka ce kana neman alternative na Mentimeter free one ɗin, you will get a lot of them. So you just start exploring for them. Yeah, that prompt engineering thing is important. Yeah, the last one.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A cikin wannan da ka bamu akwai like what do you like to learn about the ICT opportunities? A wancan da ka bamu akwai irin skills hakan nan da mutum ke da ɗan little skills akan maybe data analysis ne nake so in dawo. What are the maybe the software or the tools da ya kamata na comprising nasu?
Can we have one house, please? Now?
What are the tools da ya kamata, like mutum yana da ɗan kamar basic knowledge about the PowerPoint, Excel, and what are the other tools da mutum da zai comprising nasu ya ɗan samu basic skills da ko advanced knowledge haka akan data?
This is interesting questions. So one of the reason why da na ce da na faɗa abu guda biyu, I'm still coming back to them. I ask you, kuna da LinkedIn profile? One of the question, are you active or inactive, or you are considering joining LinkedIn? So one of the reason why, because like I call it like ICT readiness checklist to see how ready are you to learn these tools. Wato, idan kana cikin LinkedIn, one of the things da zai baka, idan ka nuna interest ɗinka, you are interested in data science ko data analytics ko me, you will find out akwai mutanen da za su yi ta turo maka a lot of resources, za su ce maka waɗannan career guidance ne if you want to study data science, ga all the free resources you want. Once in ka je LinkedIn, you will find a lot of these people. Go to LinkedIn, search data science scientist, top minds on data science. Zai baka mutane, start following them. You will see different courses free mutane suna baka. That is one of the benefits of using LinkedIn. Ko da ma ba aiki zaka je ba, zaka samu mutanen da abin da kake interest suna creating content around that. That is number one. Number two, ka san na ce ku je ku karanta prompt engineering ko? That prompt engineering will solve a lot of frequently asked question da mutum yake dama da shi. One of the things shine zai iya koya maka ma ta baka plan on how to become a data scientist. You can ask any generative AI tools based on the prompt knowledge da ka samu, ya ake crafting din prompt. Za ka iya tambayar wannan tools din su yi crafting din career path to you. Ga knowledge din da kake da shi yanzu, ka gama kaza, ka gama kaza. What is the next? Ina resources that are free? Can you break this down like in a week? Abin da zai duk za ta baka career path and trajectory on how to be a subject expert, including the link to the links to the resources. So that one will really help you. Go to LinkedIn, it will help you. Do the prompt engineering, it will help you to ask a lot of questions and get answers from there. Thank you. Thank you so much. Gabtu mala. Amma kai hankali da wannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. With the permission of Malam Ismaila, ina ganin alhamdulillah kamar dai mun ɗan ƙaru kaɗan ɗin nan dai kamar yau ko? Yauwa, ɗan kaɗan ɗin nan kan ba za a rasa abin da muka koya ba yau. Ko? Ina ganin inda ba mu zo ba kamar mun ɗan yi ɗan asara, duk da cewa ba wata asara mai yawa ba ce ko? Ko ba haka ba? To Allah ya taimake mu. Dr. Najib, Allah ya saka masa da alkhairi. Tun da na san shi dama harkar kenan, ƙoƙarin taimakawa mutane, how to help people, musamman matasa, tunda an taso cikin gwagwarmayar MSS. Kamar yadda aka gabatar muku, mutum ne mai ƙoƙari, kuma ya yi amir na MSS a ATBU lokacin da yake university, ya riƙe matsayi daban-daban a matakin MSS na arewacin Najeriya a A-zone, sannan kuma ya yi national secretary na MSS na ƙasa baki ɗaya 2009 zuwa 2012. Tun lokacin he has been analog har ya zuwa yau. A gane ko ba ku gane ba, har yanzu analog ne shi ko? Ko digital? To Allah ya saka da alkhairi. Ya yi masters ɗinsa da PhD ɗinsa a Ingila, kuma tun lokacin consistently yana ƙwarewa a abun da zai amfani al'umma irin wannan. Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗannan abubuwan da ake faɗa ana faɗa ne don mu ji mu yi amfana da su. Yawanci kamar yadda Bahaushe yake cewa ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani ko? Rashin sani kaza ta kwana akan dami kuma da yunwa. Wai kaza ce ta fito neman abinci. Ta zaga, ta zaga, ta zaga bata samu ba, dare yayi ga yunwa kamar zai kashe ta. Har ta cire tsammani ta saduda. Sai ta ce bari ta samu waje ta kwanta. Da ta juya sai ta ga wani ɗan tudu hakan nan, sai ta ce bari ta hau kai ta kwanta. In Allah ya sa ta kai zuwa da safe ta ci gaba da nema, in bata kai ba shikenan, ta haƙura ta mutu kenan ko ta tafi lahira. Sai da garin Allah ya waye, zakara ya yi cara kuku kuku, ko ba haka ba, ta tashi. Ta tashi ta ce to bari mu fita neman abinci. Juya wanda ta yi sai ta ga tudun da ta kwana a kansa nan ta kusa da mutu, ta kusa mutuwa da yunwa, ashe dami ne na gero. Ko ba ka gane ba? To yawanci abin da yake faruwa da mu kenan. Akwai wannan story na Acres of Diamond ko? Na mutumin da ya ce ya yi bincike yana so ya yi kuɗi. Ya duba dama, ya duba hagu, ya duba kudu, ya duba, sai ya yi bincike sai ya gane iya wato wani abin da zai yi shine ya fita ya je neman diamond. In ya samu diamond kawai ai masha Allah ko? Ya ake yi bincike aka ce wurare ake zuwa. Ai tono, ai tono, in Allah ya baka ka karɓa. Ya fita ya ban kwana da gida ya ce ba zan dawo ba sai na yi kuɗi. Ya je nan ya ji labarin ana yi a tona, ya tona, ya tona, ya yi shekara ɗaya, shekara biyu bai samu komi ba. Sai ya ƙara gaba. Kuma ya ce ba zai dawo ba sai ya yi kuɗi. Ya je can, ya je can, ya je can, sai ya ƙara gaba. Ya yi ta yin haka 40 sanatan yatihuna fil ardi. Ya je nan sai da ya shekara 40 ya tsufa sai cire tsammani ya dawo gida. Ya dawo gida, to ka san tunda baka nan abubuwa sun canza. Ɗakin da yake zama wani ya shiga a gidan, wane ya girma ya yi aure ya yi me, aka ce masa to fa gidan nukan sun ƙare, amma bayan gidan nan tunda gidan gona ce mai babba a bayansa, ka je ta baya sai ka yanki fili sai ka tona sai ka yi gida. Ana zuwa gefe ana fara tono kawai sai aka ga diamond. Ana zuwa gaba aka ga diamond, ashe gidan a gaba ɗaya yana kan diamond ne. Shine Acres of Diamond. To kai ma abin da yake faruwa da kai, kana tafiya nesa kana magana ina zan samu kuɗi, ta yaya zan yi kaza, ga wayarka nan hajiya ce, ko ba haka ba, in ka matsa za ta baka. To abin da muke so kenan, kar ka tafi neman diamond kai shekara 40 ko ga diamond nan tare da kai, wanda na tabbata yanzu kun ga a lot of acres na diamond a cikin wayanku. Allah ya taimake mu. Bari in rufe da wani labari na abin da ya faru da ni.
In aka dawo za a iya samun 10 minutes a ba mutanen nan su gaya mana yadda suke monetizing ɗin kuɗinsu?
Ah, of course. Yeah, Malam Ismaila zai ba mu insha Allah. Muna son minti 10 zuwa 15 waɗanda suke monetization ɗin su ba mu satan amsa. Ya suke yi? Ko? Na fito sallar asuba yau.
To nakan ɗan fita wani lokaci na ɗan yi ɗan minti 15, 20, 30 na ɗan takawa in na samu dama. Na je na ina dawowa a wani waje sai na gamu da wasu mutum biyu. Ustazai ne. Malam, Allah malam. Ga Ƙur'ani. To ɗayan abokin ne, dukansu abokai ne su a wajena. Amma dai ɗayan daga baya muka haɗu, mai ƙoƙarin addini kaza da sauransu. Na san ya je karatu har a waje, ya je digiri a Sudan. To muna tattaunawa da su, muna hira, sai nake cewa yaya rayuwa kaza da kaza. So shi wannan da muka saba sosai, wanda aboki ne, mun yi karantarwar Islamiyya tare da shi tun 1990s, late 1990s zuwa early 2000 kafin na fara digiri, kafin na ajiye na je nemo ƙarin karatu. Shi ne muke hira da shi, nace masa, "Malam, ya kaza?" Ce min ka ai wato yana karantarwa a wata makaranta, yana da NCE for long, bayan nan ya je ya yi digiri. To na san yana karantarwa a Islamiyyar Asabar da Ladi ta daban, akwai wanda yake karantarwa abin nan da yamma, duk da yana ɗan neman kalacin mata ya sara minar da'ami, tunda an ce fakulu mata ya sara minar da'ami ko yawa. To amma yana karantarwa wurin da yake aiki, yana karantarwa a wata makaranta private school wanda ya kai shi ne ya fi kowa salary a wajen. Na ce masa, "To ya ake ciki?" Ce, "Ka malam, ai ni ina tunanin abun fa gaskiya akwai matsala wallahi." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce min makarantar da yake da NCE sa da digirinsa da kuma shi ne oga, ya ce makarantar sun yi ƙarin school fees by 50%. Sai na ce, "To ni ba wannan ne damuwa ta ku kuma fa, ko ba haka ba? How many percent?" Sai ya ce ai da suka zo sun yi mana analysis, sun ce da suka ƙara 50% sun yi kaza da kaza, naira kaza suka samu, don haka dai an ɗan ƙara musu kaza, waye waye. Na ce, "A'a, ni ba wani kawai sun ƙara muku ya kai 50% ko ba haka ba aƙalla?" Ya ce min a'a. Na ce, "To yanzu shi?" Na ce, "Nawa?" Ya ce min salary 69,000 gaba ɗaya, har da wannan ƙarin da aka yi da abu nan bai kai ma minimum wage ɗin ba ma, ko ba haka ba? Na ce masa, "Malam, ka ajiye musu mana, ka tafi ka je ka nemi kuɗi ka buɗe makarantar ka mana." To amma kun san abin da zai burge ku? Tun 2006 yake karantarwa a makarantar, shekara 18. Lodin da yake kansa kuma a gidansa, ‘ya'yansa da matarsa ko matarsa, ban san su biyu ba ne, ina tsamman ba za a rasa mutum 10 ba kai tsaye a cikin gidansa. Shi ne nake tambayan QS, na ce da Allah mutumin da yake da mata biyu ko da mata ɗaya da ‘ya'ya ɗaya kaza suka kai su 10 a cikinsu, 69,000 naira a lokacin nan da ake ciki ko 80 kenan ko? Kusan akwai AT da BT. An yi AC after BC, before corona, da kuma AC ko after corona. To yanzu kuma muna BT, before tallafi da kuma after tallafi ko? Yawa. Na ce masa za ta yi masa kwana nawa? Ya yi lissafi ya ce to in ya ɗauki rayuwa ta ƙasa da ya mata ya sara, wataƙila za ta iya masa ƙasa da sati. Tun da safe zai fita, da sassafe, wal mugira ce su ba wal fajiri ko zai fito ya tafi makarantar nan ya je aiki har ƙarfe 2, 3, sannan ya dawo. Za a zo to idan ba kai wa kanka ƙiyamun laili wannan hari ba tun da yanzu kai irin mistake ɗin da wasu mu muka yi, kai ta tunanin cewa kawai kana jiran sai ka gama digiri ka fara ne ka nemi aiki a biya ka a local government ana baka 37,377.2 da rabi, to you will be deceiving yourself. Amma ba a ƙi ka yi tunanin neman aiki ba, don akwai, kamar da na faɗa a farko, akwai wani wurin da in ka je kana aiki a kara maka lahu za ka ja kilo ko? Kamar yadda wani survey ya nuna in the US, 74% na millionaires, millionaires kuma in D ne, not in N, in dollars not in naira ko, 74% ɗinsu self-owned business owners ne, waɗanda suka fara business da kansu suka gina suka kai wani abu. 74% ɗinsu ba ma'aikatan wasu ba ne. 10% ɗinsu su ne top executives na manya-manyan kamfanoni waɗanda suna ciki ana biyan su da kyau kuma sun samu bonuses na shares da kaza, an gane? Sannan suka sake reinvesting suka zama dai su ma masu shares a kamfanoni. Yawa, irin su Dr. Najib kenan ba su kada tarawa jama'a, an gane? To akwai kuma 10% ɗin kaza kaza da sauransu. To almuhim dai inda aka kira others, Akwai inda aka ambaci professionals, akwai consultants, akwai professionals, su ne kaza percent ko 5% ne yana tsamman. To 1% su ne others, including lecturers da ma'aikatan state government da federal ministry of this and that da waye-waye duka. Nan ma kaga wannan ba millionaires bane, don ana magana millionaires, wannan ba sa ciki. Wanda suka yi kuɗi ta hanyar books da waye a can aka ambata, irin authors ko wanda suke karɓar royalties da sauransu. Don a Turai wannan business ne, in kai littafi za ka samu kuɗi sosai, ana saya. Inda ana karatu za ga over 15 million copies sold, kamar Stephen Covey's Seven Habits, kamar wannan littafin a ce ma over 3 million copies sold, kuma garanti a kowanne kana samun kuɗin. Abin da nake faɗi shine wannan ustazu idan da yana yi wa kansa wani abu, ya yi tunani irin wannan, watakila da bai kai level ɗin da a yanzu yana cikin frustration, yana ba da the best ɗinsa amma ba zai iya kai 'ya'yansa wannan makarantar ba. An gane? Makarantar da shine headmaster ko principal ko waye, but he cannot take his children saboda kuɗin da ake bashi bai kai ya ba su tuwo ba ma. A karamar hukumomi muna da aiki, muna da gyara. Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa Dr. Bashir Najib da sauran 'yan uwa. In kun ga kamar akwai opportunities a nan, kamar opportunities sun ƙare, ku jira ku gani. Insha Allah. Bari mu zo kuma mu ji Dr. Tilde, a mu ga me za mu samu. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina Malam Ismaila, me kace mu yi? So, kamar yadda nake gaya muku, I think jiya na faɗa, zan maimaita nanata. Akwai wanda ya zo nan a Waqf Ambassador. Da aka yi wannan, bayan kwana 2 yana tafiya makarantansu, ya je ya fara tunani, yana aji biyu a university. Yana da je ya fara tunanin me zai yi. Cikin wata 3 ya fara wani abu har ya kai level ɗin da abun yana bashi minimum wage, kuma bai hana shi zuwa makaranta ba. Minimum wage dai da in ka gama digiri ma watakila in ka je da kaɗan na a state government za a baka abin da ya fi minimum wage ko? Yanzu minimum wage ɗin 70,000 ne ake cewa a ƙara. Sun fara biya? To, in za ka ci ɗumame da safe, ka ci da rana, ka ci da daddare, ba ruwanka da kowa, nawa kake buƙata a rana? To sai ka gani 70,000 za ta maka wannan? Allah ya taimake mu. Malam, bismillah.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah za mu je mu yi sallah. Ko abinci ne? Idza jaa al asha'u wal isha ko? Amma dai insha Allah za mu yi sallan kafin abincin ya gama zama ready. Sai mu dawo mun ci abinci insha Allah sai a daura presentation. Mun ba da minti 20 yayi. Insha Allah. Akwai